Bis sabri, ta yadda yake za su rinka ainihin kintsawa domin su tattalin shiri na haƙuri. Wannan yana daga cikin characteristics na da'awa, jama'a. Dukkan da'awa alal manhaji salafiyya, dukkan da'awa in dai da'awa ce irin ta annabawa, dole a rinka tarbiyyar ku akan ainihin mujalada, daurewa game da duk halin da kuka samu kanku, domin babu yadda za a yi kuna imani haka siddan kuma kafirai ainihin su baku ku tafi haka. Za ku yi ta samun jarabawa daga kafirai da munafukai da zindiƙai. Za ku ji da fatar baki, za ku gani a aikace, za ku gani a rubuce, za ku ji a kafofin yada bayanai, ba inda ba za ku ji ba. Allah Maɗaukakin Sarki duk ya faɗa mana haka, kuma Allah bai lamunce mana cewa haka ba za ta faru ba. Amma abin da ya ce mana, wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri, kuka sa tsoron Allah a cikin al'amarinku, duk wani makirci da ƙulle-ƙulle da za su yi muku ba zai cutar da ku ba. Amma Allah bai ce ba za su cutar ba. So duk wanda yake yin islamun bila adha, islamun bila imtihan, islamun bila ibtila, wallahi laisa min al-islami fi shay. Ba musulunci kake ba in dai musuluncin baka tawakku'in, baka kaddara cewa ga abubuwan da za su iya faruwa, ga abubuwan da za su iya faruwa. Saboda haka in suka zo suka faru, sai ka zo sai ka gigice, sai ka rude, sai ka ce yaya, yaya, ta yaya haka za ta faru? Sai in ba musuluncin kuke yi ba. To wajibi ne kuma, to yana daga cikin alamomin da'awa ta gaskiya, imma mai da'awar annabi ne, to ta hanyar wahayi da shiryawa da Allah yake mishi, rinka hasaso abubuwan da Allah ya faɗa mishi yana gaya muku. Idan ba haka ba kuma, ya rinka amfani da mishkatun nubuwa, torchlight irin ta annabta, yana haska gaba, yana tsinkayo menene zai faru, saboda ganin waɗansu abubuwa da Allah ya faɗi a ƙur'ani da wasu abubuwa da annabi ya faɗi a hadisi da kuma auna yanayi. To sai ya rinka gaya muku ga abubuwan yadda za su kasance, ga yadda za su kasance, don ku kuma ku zama a bisa shiri da haƙuri. Ina fata an gane. Domin ku sani, da'awa is about changing. Da'awa ta zo ne don ta canza halin da ake ciki mummuna, ta mai da al'umma zuwa ga nagartaccen hali. Da'awa ba kawai karatu ne ake ba. Saboda haka duk waɗannan 'yan Arabiya masu digiri, masu diploma, masu NCE, su zo wurin karatu su ta wahalar da ku a nahawa, aikin banza ne. Da'awa is not about li'irab. Li'irab ya aji ake yi. Abin da ake so, menene ake so a kai zuwa ga al'umma gare shi? An fahimta, jama'a? Ka je za ka yi kashin kuɗi a wurin kashiya a banki, a yi ta lissafi, ana ta buga calculator, ana ta buga takardu, har lokaci aka rufe. Sai aka ce to ka dawo gobe tun safe ƙarfe 8, a baka print out na takardu a lissafi 0000 nan shafi wajen 80, ka tafi gobe ma ka dawo a sake ta lissafi. Dai aikin banza ne, a bar wannan lissafin a baka kuɗi. Saboda haka ku fahimta, jama'a, domin da dama mutane kawai tunani suke wai da'awa wai karatu ne kawai ake ta yi, a yi ta karatu kawai. Shi yasa kullum nake gaya mana, dukkanin da'awa in dai ta gaskiya ce, sai ta yi inkari akan shirka da bid'a da zalunci da kuma fasikanci. Dukkan da'awa waɗannan na daga cikin siffofin da'awar annabawa, domin mutane da ake samun su ba akan shirya suke ta annabawa ba. Imma a samu wani yana shirka, imma a samu wani yana bid'a, imma a samu wani yana zalunci, imma a samu wani yana fasikanci. Duk wanda aka yi magana akan abin da yake, zai ce da shi ake, zai ce fada aka zo neman shi da shi, to zai ainihin juyo kuwa. To in ya juyo, to shi ake kira makirci. To dole ne ku zama cikin shirin daure wannan makircin. Amma in kuka ce kawai za ku yi ta faɗin wane ya yi shirka, wane kaza bid'a ne, kaza ba daidai ba ne, kaza ba, sannan kuma kuna tunanin wai abu zai kasance muku daidai, to gaskiya kuna yaudarar kanku ne. Don haka ina matasa waɗanda za ka ga karatu kawai suke ta ɓata lokaci, ai ta ɓata lokaci ana ta karatu, ai ta ɓata lokaci ana karatu, babu inkarin munkari, Babu amr bil ma'ruf, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta wannan ita ce siffa mafi girma ta wannan al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Allah da kanshi ya yarda cewa ga wasu ma su ma suna umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna, sai dai kuma ba su da imani. Amma ku kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, sannan kuma wa tu'minuna billah, kuna da imani da Allah. Sai ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Ahlul kitabi ma suna umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna, sai dai ba su da imani. Da suna da imani, da al'amarin ya zama musu alheri. Don haka ku kiyaye wannan da kyau, jama'a. Dole ne a rinka kintsa ku, ana shirya ku zuwa ga in matsala ta faru, me ya kamata, ya ya kamata. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa musu ga irin yadda hali zai kasance domin su zama ainihin a cikin shiri, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Wattawakkali ala Allah, da kuma yadda za su dogara ga Allah. Fa zahara bi hadha misdaqu qawlihi ta'ala. Da wannan sai gaskiyar magana Allah ta bayyana da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku, azizun alaihi ma anittum, abin duk da ke wahalishe ku yana ɓata wa wannan rai, yana ɓata wannan manzo rai. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, yana muku fatan alheri, sannan yana jin tausayin mu'mine kuma yana tausasa musu. To na daga cikin tausayi din ya faɗa wa al'umma abin da zai faru gaba don su shirya wa al'amarin.